Wallazina Allah ka taimake mu, ka ba mu gero, Allah ka ba mu dawa, ka ba mu.
Za mu ji daga bakin shi. Ranka dai, za mu so mu ji cikakken sunanka da ma sunan kasuwarku da kuma matsayinka da hada-hadar kasuwancin da kuke gudanarwa.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Ahmad Dauda, muƙaddashin sarkin zangon kasuwar shanu ta Wudil, kuma ciyaman na kasuwar shanu ta Wudil, sannan kuma ambassador na kasuwancin dabbobi na Najeriya.
To ranka ya daɗe, irin wannan matakai da aka riƙe, za mu so mu ji gwagwarmayar da aka sha kafin a samu kai a wannan matsayi.
Alhamdulillah, an sha gwagwarmaya da dama kafin Allah ya kawo ga wannan lokaci. Kamar akwai wani ana ce mashi mai gidanmu, babanmu Alhaji Ɗan Hausa. Shi ne tsohon shugaban wannan kasuwa, Allah ya masa rasuwa, Allah ya gafarta masa. Shi ne wanda ya susa mana wannan abu kuma muka haƙura muka riƙe. Gashi har da ta kai ga hawa yau muna ciki. Mun fara ta matakai da yawa da wajen noma, kiwo, kasuwanci da kuma mulki na kasuwa. To yau gashi da Allah ya haɗa mana shi gaba ɗaya.
Ranka ya daɗe, wane irin ci gaba da nasarori ka samu tun samun wannan matsayi? Sannan kuma wane ƙoƙari kake bayarwa na fannin jagoranci?
Na farko, zaman lafiya. Shi zaman lafiya shine ƙashin bayan komai, shine ƙashin bayan arziki. Sannan da wayar da mutane wajen yin noma da kasuwanci irin namu, domin akwai albarka a ciki. Kuma duk wanda ya riƙe shi, in Allah ya yarda ba zai rasa yanda zai yi ba. To shi kansa wannan ci gaba ne. Domin za ki ga abu ne wanda yake traditional, abu ne wanda ai yanzu ne ake zamanantar da su. Kuma wanda gwamnati ma bata cika kallon wannan abun ta jawo irin masu kasuwanci irin na dabbobi wajen ba da tallafi ko shawarwari ba, ba su damu ba. Amma mu duk da haka muna nan domin mun san mu me muke yi, kuma mun san irin alfanun da muke samu a ciki.
Ranka ya daɗe, me ya fi kawo muku koma baya?
Alhamdulillah, na farko ita wannan ƙalubalen kasuwanci ko noma, kakan iya nomawa ka ajiye ko ka noma ka ci da sauƙi wannan. Amma kamar wajen safarar dabbobin da in ka kiwata za ka je ka siyar, majority mun fi kai su kudu. Kuma kudun nan abin da yake karya mu bashi. Bana mantawa kwamishina, ministan gona lokacin Buhari, Audu Ogbeh, har kiran mu yayi akan a ba mu loan na mu fataucin shanu. Muka gama mu da kuɗinmu, iya kuɗinmu da muke bi bashi a kudu, idan da a dawo mana da shi arewa, da ba za mu yi talauci ba. Balantana har sai an ɗauko wasu daga China su zo su ba mu loan ɗin kuɗi mu kasuwancin dabbobi.
To ranka ya daɗe, me kake ganin zai daƙile wannan matsalar bashin? Sannan kuma ya bashin suna biya ne ko ya abin yake?
Eh, za a biya ka wani, wani kuma sai a lahira za a baka. Ko musamman mazauna kudu da kuma 'yan arewa mu, mutum ne za ka ba shi tirela ɗaya ta saniya misali. Idan ka kai tirelar saniya ɗaya ko biyu, to ba za ka dawo da kuɗinta a sati ba ko a wata ma ɗaya. Dole in za ka fara fatauci, aƙalla ka fara in ƙarami ne kai ka fara da guda biyu. To in ka je da biyu, to za ka dawo da kuɗin ɗaya. In ka sai ɗayan ka koma sannan ka fara samu. Kamar irin ake cewa ban menene inji Hausawa? Ka kai wani sabo a baka tsoho. To haka ake. Saboda haka in baka da ƙarfin ma da za ka iya haka, gaskiya wahala za ka sha. Musamman a yanzu. Za ka kai kamar saniya mota ɗaya, to rabin mota za ka samu, ka dawo ka ƙara siya ka kai ka samu. Kai ƙarin ba kama da tsayayye, kai yanzu dillalan ma kusan babu. Kai ne za ka sayar da shanun da cikakkiyar lafiya.
Muna gayyatarsa da ya zo kasuwar shanu ta ƙaramar hukumar Wudil, jihar Kano, Najeriya. Insha Allahu idan ya zo ba zai ji kunya ba, kuma duk irin shanun da yake so zai same su a wannan kasuwa, kuma a sauƙin farashi, kuma zai ciniki ne tsakanin mai kaya da shi wanda zai sayi kaya. Wanda saɓanin wasu kasuwannin za ka samu akwai waɗanda suke zuwa su tare dabbobin su hana ka kai siya, sai ka siya a hannun su, sai sun siya a hannun masu dabbobin sannan kai ka siya a hannunsu.
A matsayin ka na ciyaman, ko da wani Allah wani mai sha'awar mu'amala da fannin siye ko siyarwa ko neman shawara ya zai fara kasuwanci, akwai hanyar da za a bi don samun ka?
A insha Allah zan ba ku lambar wayata.
A ɗinka lambar waya.
Duk da Na farko, idan kuka zo a wannan ƙaramar hukuma ta Wudil, ina kasuwar shanu ta Wudil. Sannan kuma lambar wayata 070 34 94 92. Da a taƙaice kai ka ma zo kasuwar ba sau ɗaya ba sau biyu ba, kai ganau ne, kai ba jiyau ba. Wanda tun daga yanzu kafin sallah, mu da azumi ma ana samun yankewar saniya, amma mu ko sau ɗaya saniya ba ta yanke mana ba. Kuma daga nan har zubar ruwa har lokaci ya dawo, in dai ba tsakiyar damina ba kamar irin watan 7, to shi ne ba mu da saniya sosai a nan. Amma duk inda watan 8 ma ya shiga zuwa watan 9, saniya ta dawo, ko yaushe ka zo akwai shanu irin wanda kake so za a samu.
Kuna tashin kamar mota nawa daga wannan kasuwa?
Aƙalla misali a matsayin mukan iya samun mota 80, 100, 70 muna iya samu.
Mun gode.
Wani hanya kuke bi na tsaftace wannan harkar kasuwanci na naku a wannan kasuwa ta?
Ta addinin Musulunci ko kuma ta
Duka samun ɓata gari a ciki, a matsayin ku na shugabanni, wani tsari kuka kawo na tsaftace harkokin?
A na farko, tsafta ta farko, samar da ingantaccen dillalin da zai sayar da dabba. Domin shi dillali shi ne tsarin kasuwa. In ka zo ba wanda ka sani sai shi. Na farko, samar masa da receipt, wanda idan ka zo ka sai saniya a hannun shi zai baka receipt a matsayinsa na wakilin kasuwa da yake sayar da saniya. Kuma ita hukuma ce za ta bashi ya baka. Kaga tsafta ta farko security kenan. Sannan kuma dole ne ka san ma waye shi mutumin da ya kawo maka dabbar don ka siya. Saboda kaucewa ɓata gari da mugayen mutanen da sukan zuwa su sato dabbobin mutane su kawo kasuwa su sayar. Kuma hakan takan sa wasu su je zuwa su saya. Amma kuna da samun wannan, in Allah ya yarda za ka ga mutum zai zo hankalinsa kwance, ya sai dabbarsa, ya san ba shi da wata matsala.
Burinka me kake so ga wannan kasuwa ta yi ta wuce haka?
Alhamdulillah, kasuwar nan muna so a ce duk duniya ma ba wacce ta fi ta, domin ita ce tamu, ita muke ta a cikinta. Da haka muna neman albarkar Ubangiji ya ƙara ninninka mata ita fiye da yadda take a yanzu. Kuma muna godiya.
Kwastomominku na kudu da na nan, me za ka ce game da su?
Su ma muna musu godiya da irin gudunmuwar da suke ba mu da kuma zuwa siye da siyarwa da suke a wannan kasuwa. Muna musu godiya ta musamman da addu'ar Allah ya sa yanda suke zuwa su
Da gidan gona, yaƙi sai da uwa ko da uwa.